Da muke gabatarwa akan ta'adu na musulunci kyawawa da manya-manyan ɗabi'u na musulunci wanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar da su, ya umarni da su, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ake so su da su a cikin zukatanmu da suwa ta bayan da za a yi mu rayu ba tare da su ba, ba su zama ɗabi'u da suke a harasa ba ko a aikace a zahiri, amma idan muka ɓuya ko muka faku ko ba a ganin mu ko kuma ba mu da maslaha akan yin su, sai mu sonce mu bar su mu koma zuwa ga wani abu da son ranmu ne. Ya zama musulunci shine zai tabbatar mana ɗabi'u, kuma ganin Allah subhanahu ta'ala da yake mana da kuma wato tsoron Allah subhanahu ta'ala da tunanin haɗuwa da shi shine abin da yake sa mu doge akan kyawawan wato ɗabi'u. Idan mu manta ba, a zaman da ya gabata mun tattauna akan ɗaya daga cikin ɗabi'u na musulunci wata ke da muhimmanci sosai, wadda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tana cikin addini, ita ce wato kunya. Mutum ya kasance mai kunya, mai kawaici, mai kau da kai, mai sanin ya kamata, mai fitar da magana lokacin da ta dace a gwagwadon yadda ta dace, ba tare da kuma yin kunya a cikin neman ilimin addini ko abin da ya shafi addininsa wanda zai ba shi tsira a ranar alkiyama ba. A yau za mu yi magana akan sifa ta gaba, ita ce asabr, haƙuri. Bahaushe ce haƙuri gishirin zaman duniya. Ma'ana ka ce idan dai ba ka da haƙuri to duniya gaba ɗaya ba za ka ji daɗinta ba, za ka ji ta salaf a duniyan ma. Su haka lahira ba za ta samu ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mana cewa haske a duniya kam da lahira shine haƙuri. Wasabru diya'un, haƙuri haske ne. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana ayoyi daban-daban. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya jawo hankalinmu mu yi haƙuri, ya faɗa mana cewa masu haƙuri Allah yana cika musu ladarsu ba tare da ƙirgawa ba. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, ya saka musu saboda haƙurinsu ya ba su aljanna da kuma alhariri. Inna Allaha yuhibbu sabirin ma'a sabirin, yana tare da masu haƙuri, yana son masu haƙuri. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Umarni ne na Allah subhanahu ta'ala cewa masu imani su yi haƙuri, su jure, su dage akan haƙuri. Bal ya faɗa mana cewa kowa duniya yana cikin hasara sai waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu ta'ala, sannan suka yi wasiya wa junansu da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri, cewa a yi haƙuri. Kenan ita kanta wasiya da haƙuri, ka dinga ba ɗan uwanka shawara ya yi haƙuri, ya jure da duk wata musiba da ya shiga ciki ko duk wani tsanani da yake ciki, ko kuma ya haƙuri akan bauta wa Allah, ko ya haƙuri kada shaiɗan ya ja shi wajen cewa ya saɓa wa Allah. So wannan shi kan shi yana daga cikin abin da zai wasiya kai wa junanku wasiya akan wannan, daga cikin abin da zai cire ka daga hasara a duniya da lahira. Kenan haƙuri ya kai wannan matsayi. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa haƙuri yana matsayin kamar yadda ka san a kai da shi da imani suna matsayin kai da gangan jiki. Ma'ana idan aka cire haƙuri a imani to babu imani. Duk wanda ba zai yi haƙuri ba to ba zai samu imani ba. Domin ba zai haƙuri akan kalolan haƙurin nan guda uku ba. Haƙuri akan bauta wa Allah, akwai abubuwa nauye-nauye da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora wa bayi, sai an yi haƙuri. Shi sai ce waje zahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah subhanahu ta'ala ce ku shiga aljanna bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Ba zai haƙuri akan yi wa Allah biyayya ba, ba zai haƙuri akan kamewa daga saɓa wa Allah ba. Sannan idan musiba ta same shi ba zai haƙuri ya ɗauki cewa ƙaddarar Allah subhanahu ta'ala ta same shi ba. To ina zai ji daɗin duniya? Ina imani yake ga wanda ba zai haƙuri ya bauta wa Allah ba, zai haƙuri ya hannu daga abin da Allah ya hannu shi ba, kuma sannan ya yi raki da Allah subhanahu ta'ala ya jarabce shi. To shi yasa idan ba haƙuri tabbas ba imani ga mutum, ya samu tawaya mai girma. Su don haka haƙuri sifa ce wadda ya kamata a ce kowa daga cikin musulmai ya ɗabi'antu da ita, ɗabi'antuwa da za ta zama ginshiƙi a cikin zuciyar shi, ta zama ta yi sayyu a cikin zuciyarsa, ba zai taɓa rabuwa da ita ba.
Wani yana tsammanin idan ya ci fushi aka ce haƙuri, kamar ana neman shi ne wani abu wanda yake mustahabbi, don haka ba wajibin shi ba ne, in ya ga dama kada ya haƙuri. A'a, haƙuri wajibi ne. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai sallah, haka ya ce kai haƙuri, ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Yanda ya faɗi ladan salloli da ibadu, ya faɗi ladan ma haƙuri sama da haka, domin ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Domin duka ibadojin da Allah subhanahu ta'ala ya umarce ka da su, idan baka samu haƙuri ba, ya zama sun ɗoro akan haƙuri ba, za ka yi su yadda ya dace ba. Rashin haƙuri, za ka ga wani an zo masallaci ana jiran a tada sallah, amma ya matsu, ya yi tsaye, ya kasa zama, a tada sallah, a tada sallah, shi a gama sallah a tafi. Lala, wannan lokacin da za ka jira ibada ce, kana samun lada. Su wannan nau'i ne na rashin haƙuri. Gaggawa, isti'jal. Ya za a yi mu ci nasara a duniya, mu gina al'umma idan ba mu da haƙuri? Za a ga cewa mutanen yamma, turawan yamma sun yi plan na shekara 50 suna bin shi daki-daki domin cimma burinsu, amma mu ba mu iya plan koda na wata ɗaya. Komai so muke mu yi gaggawa a kan shi. Shi sa idan aka kawo mutum wajen wato yayi wani kasuwanci ko wata sana'a, gaggawa yake ya samu, sai ga an ɓata da mai shago, saboda so yake arziki lokaci ɗaya, ya ci ya tara, bai kallon cewa shi mai shagon da ya kawo shi ya yi shekaru yana gini har Allah subhanahu ta'ala ya kai shi ya ɗauki wasu. A shi yau yake so ya samu. Duk wannan nau'i ne na rashin haƙuri, gaggawa a komai. To idan muka haɗu da haƙuri da bi sannu a hankali, Allah subhanahu ta'ala zai isar da mu inda muke so. Za mu kai inda muke so ta hanyar haƙuri. Don haka haƙuri, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗe shi cewa ya kasu kashi uku. Haƙuri akan yi wa Allah subhanahu ta'ala ɗa'a. Dole ne bawa ya kasance yana haƙuri akan nauye-nauye. Don haka bal ya wuce marhala ta haƙuri, ya ɗauke shi cewa ibada ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya bashi, kuma yana jin daɗin yana yin ta. Duka nauye-nauyenta idan dan ya yadda da Ubangijin shi ne, to bai jin damuwa. Kamar yadda kasancewa masoyinka, masoyiyarka ko masoyinki, duk yanda zai ki mai hidima, duk yanda za ka mata hidima, idan dai akwai wannan ƙaunan, ba ka jin cewa ƙosawa ko gajiya, kana jin daɗin yin wannan hidiman saboda me? Kana yi wa masoyinka ne. To ina ga Allah subhanahu wa ta'ala idan ka je kana ibada. Masoyin naka ba lalle ba ne idan kai ya saka maka, kawai kana son farin cikin shi da jin daɗin shi. Ina ga Allah subhanahu wa ta'ala da idan ka mashi bautan nan, ka yi mashi abin da yake so, zai saka maka da abin da baka tsammani, bi ghairi hisab, ba tare da kirgawa ba, zai baka abin da har hankalinka bai tunanin cewa ka same shi ba. Su da haka haƙuri akan bauta wa Allah, duk ibadar da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora maka, komai tsananinta, in dai Allah ya ce a yi, to tun da Allah ya ce a yi, shi kenan. Mahaifiyar Annabi Ismail ta buga mana kyakkyawan misali akan wannan. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauke ta ya kai ta zuwa wadin ghairi zar'in, wani bagirin inda ba bishiya ba ruwa a ciki, ya batta daga ita sai ɗanta, ba su da komai sai ɗan goron ruwa da kuma ɗan kuntun dabino, ba inda zai kai su, ko kwana 3 ba zai musu ba. Ta ga zai juya, ce, ya Ibrahim, ina za ka tafi ka bar mu a wannan wuri, ba kowa, ba mu san kowa ba, gida ba makoci ba, abinci ba ruwa? Kuma ta san tafiyan da aka yi daga Filistin kafin a kawo nan, kuma tafiya zai yi ya koma Filistin ɗin nan. To ko da cewa aka yi kawai kafin ya kai, ai abincinsu ya ƙare, balle yaushe ya tashi kuma zai dawo wajensu, kuma yana zuwa ne zai walƙato. Ta san akwai wata damuwa. Aina tad'una, ila man tad'una, wajen wa ka ban mu? Ya ce ko yi ba. Ta ce Allahu amaraka bi hada, Allah ya umurce ka ka kawo mu nan? Ya girgiza kai ce na'am. Ta ce to tunda Allah ya ce, idan lan yudayyana, Allah ba zai tozartar da mu, kama hanya tafiyanka. Shi kenan ta zauna ita kaɗai. A wannan riwayan ba a taɓa ruwaito mana cewa Annabi Ibrahim ya dawo ya same ta da rai ba. Kuma lokacin da aka ba da ita baiwa ga Sara, ta ba da ita a wajen Annabi Ibrahim, ya ɗauke ta sadakan shi, ta ɗauki ciki, shi kenan aka kawo ta. Ba wani abu sanin rayuwar aure da ta yi ko wata soyayya, tana ɗaukar ciki tana haihuwa aka kawo ta nan.
Bata sake haɗuwa da mijinta kuma sai dai lahira. Riwaya bata faɗa mana cewa ya dawo ya same ta ba, sai dai ya dawo ya samu ɗanta, har ya yi aure, har ya yi kaza. Amma haƙuri, ta yi struggling, bata kai shakawa ga kowa ba. Ma dama Allah ya ce Allahu amarana amaraka bi hadha, idan lan yudayyana, Allah ba zai tozartar da mu ba. Don haka haƙuri a yi wa Allah, a yi wa zartar da abin da Allah ya ce. Allah ya ce a yi haka, to zan yi, kuma ba wani abu shakawa na damuwa. Haka haƙuri akan kamewa, Allah baya son kaza, duk yanda zuciyarka ta ƙawata maka, duk yanda kake son shi, duk yanda kake ganin dukiyar nan yanzu gashi zaka iya sata ba wanda ya sani, duk yanda kake ganin cewa zaka ci bai gane ba, duk yanda ka san cewa zaka yi gishu, ka yi haƙuri ka danna zuciyarka, kada ka saba wa Allah subhanahu ta'ala akan abin da ka san baya so. Idan Allah subhanahu ta'ala ya jarabce ka da duk wata musiba ko mai girmanta, kada ka yi raki, ka yi haƙuri, domin ya maka ni'imomin da suka fi waɗanda kuma jarabawar da ya maka. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa muminai bayan sun je sun sha wahalan nan, sun taso sun yi hijira, sun zo suna zuwa Madina, ba zaɗe ba, Allah ya ce wala nabluwannakum shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Ba a gama ba, za mu jarabce ku yunwa, tsoro, bi shay'in min al-khawfi, da yunwa da rashin 'ya'yan itatuwa, za mu jarabce ku da mutuwan rayuka a cikinku. Allah ya ce wa bashir sabirin, ka yi bishara ga masu haƙuri. Kenan Allah subhanahu ta'ala ya san zai yi musu haka, ƙaddara shi ce, kuma lalle za su jarabtu. Sai shi alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu haka ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, suna da salawat, addu'o'i da aminci daga Allah subhanahu ta'ala da rahama tashi. Su don haka shi sa azumi, saboda akwai haƙuri a ciki da juriya, Allah ce as-siyamu li wa ana ajzi bihi, azumi na wani ni zan saka da shi. To don haka mu zo muna da wannan ɗabi'a a cikin rayuwarmu, da bi sannu a hankali, rashin gaggawa har mu yi gini wajen tarbiyya. Mahaifa suna buƙatar wannan, malami yana buƙatar wannan. Za ga mahaifiya da mahaifi kullum ƙoƙarin su shine idan yaro ya kuskure, yanda za a rufe mashi baki once, lokacin kawai ya shiru, amma ba za a yi ƙoƙarin a bi sannu a hankali a tarbiyyantar da shi ba, domin babu haƙuri, babu juriya. Kenan malami da mahaifi da mahaifiya da duk wani mai tarbiyya da kawunan muna buƙatar sifa ta haƙuri da juriya da bi sannu a hankali har mu cimma abin da muke buƙata. Wannan shine aka san musulmi da ita, ba a san shi da gaggawa ba, ba a san shi da yin abu da wato yanzu sha yanzu magani yanzu, dole sai abu ya kasance. To wannan sifa ce ta rashin haƙuri. Ya kamata mu sifantu da wannan sifa, mu yi ƙoƙari mu dasa ta a cikin matasanmu masu tasowa, domin idan suka samu wannan a kasuwancinsu za su ci riba, a zamansu na rayuwa na duniya. Kamar yadda Bahaushe ce shine gishirin zaman duniya haƙuri. Duk lokacin da ka yi haƙuri akan wani abu ko wata musiba ko wani yanayi da ka shiga ciki, to Allah subhanahu ta'ala zai kawo maka mafita, kuma za ka yi farin ciki akan wannan haƙurin da ka yi, domin sakamakon da za ka samu daga wajen Allah subhanahu ta'ala tun a nan duniya, to sai ya faranta maka rai. Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'anmu, ya getta mu, ya getta ɗabi'unmu da al'ummanmu. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
منبع الأخلاق نبراس الدجى، فيه تبيان المعاني كل حين، جد من يمناه بالخير وقد بارك المولى عطاه مدى السنين. زانه الرحمن بالقلب الودود، حلل الجمال يحتويه الخير في